Assalamu alaikum. Ah, ya ne? Ya gida? Ya aiki? Ai, masha Allah. Kana ɗan kallo ne? Ya yanayi kuma? Masha Allah. Allah, kana ji kaɗan yi haƙuri, ban kawo ka wancan abu ba. Insha Allah zan kawo maka. Zan kawo maka. Insha Allah. Zan kawo maka insha Allah.
Gaskiya dai wannan yana cikin yanayi. Duk yanda aka yi bashin nan ne ya hana shi tambaya ta wani abu, akwai abin da yake nema a gurina. Ya kasa tambaya ta, bari mu ga. Bari ko bari in taimaka mai ko da taliya guda ɗaya ce. Dan tsaya ina zuwa, dan jira ni.
Kace?
Dan jira ni ina zuwa.
To.
Ga wannan.
Haba Safiya, irin wannan kiwa fisga haka? Haba, mun gode kaji.
Ba ko ba yi wa kai ne, me wannan rayuwa haka take kai ai ma ne.
Ku je ko kuma kun samu wacce za ku ce. Kai, na gode sosai. Wallahi kamar ka san me ya kawo ni. Na zo wurin shiru na kasa na rasa yadda zan yi maka magana. Ashe ka san me ya kawo ni. Kai, na gode sosai. Na gode abokina. Insha Allah. Na gode. Wallahi na da kyau. Har ya bani tausayi.
Wala yana tafiya, to ya za a yi? Kin san komai sai a hankali. Komai dai ake.
Haba. Wannan ba Adamu ba ne?
Kin san shi ba?
Na san shi mana. Adam ne.
Na waye shi wallahi.
Haba. Adamu. Adam. Adamu. Me kake a nan?
Ai ko kamar na san shi ne ma, saboda ya taɓa kakano shi wallahi na yi mata treatment a chemist.
Haba, ni kuma ya taɓa zuwa neman aiki har ma na rasa, kuma daga ranar ban sake ganin sa ba wallahi. To, Adam, me kake a nan haka?
Wallahi Hajiya, babu abin da nake yi.
Kuma kake kwance a cikin ciyawa?
Wallahi Hajiya, duk na shiga wani yanayi. Kin ga ƙannena ma an koro su a makaranta Hajiya.
Yanzu to me kake yi a nan?
Abin da nake yi.
To, ya za a yi ka tashi mu je in baka aiki? Ina da wani aiki.
Allah Hajiya.
Insha Allah.
Mu tafi Hajiya.
Eh, zo mu je.
Mu tafi. Zan yi. Zan yi Hajiya. Zan yi wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi! Ummi! Inna lillahi wa ummi, me faru? Tashi mu karasa gida Ummi. Ummi tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me faru da ke Ummi? Daure. Mu je gida Ummi.
Ma kai zan je nema kuma sai muka haɗu da kai a hanya. Aikin nan dai da na gaya maka.
Eh.
Za ka iya yi kace?
Wallahi zan iya Hajiya.
Amma yana da hatsari.
Hajiya ni banda hatsarin yanayin da na shiga ma ni ai wani ya riga ya ishe ni, ba hatsarin da ba zan iya shiga ba ni.
Ka gansa. Wannan shi za ka nemo.
Sai dai kuma Hajiya ban san fiskar shi ba.
Za ka nemo shi a hanya.
Insha Allah kamar ma na samo shi ne Hajiya. Hajiya ai yanzu magana fa kika yi na kuɗi.
Kuɗi kan.
To ni kaɗai na san yanayin da nake ciki. Yanzu da kika gani kawai dai kan na ce ba abin da ban yi bane, akwai abin da addini ya hana.
Ba ka da waya ne?
Hajiya ba ake ta waya ni yanzu ai ba ta waya ma nake ba, ni buri na in samu abinci, abin da za a ci abinci ne na kai gida ne ci.
Ko ka ba ka cin da kayan.
Hajiya kenan. Idan kika ga mutum yana minsharin bacci, ai baccin ne mara daɗi. Ni ina na ban ji daɗin bacci ba, ina zan yi minshari? Hajiya, ai yanzu ke ajiye duk magana kayan nan dai. Aiki za a yi shi. Yanzu ba in aka samu kuɗin aikin gida ya daidaita sai a yi aikin. Yanzu ta a ci abinci ake, Hajjaji.
Insha Allah. In dai za ka iya ka ba ka matsala.
Ai Hajiya, za a samu kuɗi.
Za ka ma samu kuɗi.
To matuƙa An gama, Hajiya.
Da yadda kake tsammani.
Hajiya, shi ai.
Eh to, zan dai neme ku kuma matsalan baka da waya.
To Hajiya, ai kin san kina kwanar anguwar Yusuf ɗin nan.
Eh.
Nan muke zama da su Lado ai.
Okay.
Muna nan.
Muke zama.
Eh, nan muke zama.
Insha Allah za ka gani.
To shi Kina zuwa za ki samu.
Allah da anytime za ka iya kallo.
In ba na ki tambaye su ina Adamu.
Okay, to Ka gaida gida.
Za su kira ni. Hajiya, sai an jima. Hajiya, kamar bata gane ni ce ko 500.
Ƙawata. A'a, wallahi ba wani batun ƙawarki. Dama Fatima amana ta kike ci? Duk yadda da na baki sai ki zaga ki je ki samu Alhaji ku yi magana akan wannan CD din.
Ok, ba wannan maganan ba ce ni ta kai ni gunsa, wallahi magana ta ce daban ta kai ni gurinsa. Dama ke ma ina so ki je gida ki same ni mu yi magana da ke, saboda na samu Adam akan wannan maganan aikin nan, na mai magana ya ce zai je shi ya same ni a gida. Kin ga ke ma goben kika ji sai a haɗa yi magana.
To ai yanzu haka na gwada in ce dama haka zaki zara ki je ki min ne bayan na yarda da ke.
Daban ce ta kai ni gurinsa.
Kaga lokaci ma ya ɗan ja yau.
Wai har fita za ka yi?
Ta zan yi gurin aiki, wani ran da lokacin da zan tsaya ci abinci.
Abinci? Dama ma yau ban girka abinci ba.
Ban gane ba.
Eh, ban girka ba. Naman da jiya ka kawo ma yana nan a ajiye. Na ni ba zan tsaya in tsaya ina ɓata lokaci na ina dafa nama guda huɗu ko uku, naman da ba zai wuce 2,000 3 ba.
A wannan yanayin da ake ciki yanzu, ke wasu ma suna neman abincin, amma ke a kawo miki naman, raina kike kenan.
Amma dai kai ma baka yin adalci tsakani da Allah. A wannan yanayin da ake ciki, ta za a yi ka siyo min naman 2,000 3,000, ta za a yi ya ishe ni? Tsakani da ka dube ni mana da kyau. Yanzu ɗan kayan shayin nan ma baka kawo mana. Haba.
Ke baki san yanayin da ake ciki ba ne? A yanzu mutane da yawa ma wa yake samun ma abincin barantane nama? Tsabar wulaƙanci cewa baki girka abinci ba.
Wani irin wulaƙanci? Ga ka babban mai kai ne ai ka wulaƙanta ni, in ba wulaƙanci ba ka saba siyo min naman.
Ok, to ba matsala, na fita.
Oh, fita ma za ka yi haka za ka to ba za ka ma ka da ka samu ni a cikin gidan nan ba, tafiya gidanmu zan yi.
Ki tafi gidan naku, na fita, ki tafi, ki je.
Oh, haka kace in tafi gidan namu? To shikenan, za ka dakatar da gidanka ba kowa.
Hello boss. Ya ina ta kiran ka tun ɗazu ba ka ɗaga mu wa, me ke faruwa ne? Na kira ka about seven missed call, baka gani ba ne? Ka duba wayarka, na kira ka, akwai abin da na tura ma a WhatsApp, wannan hoton Fatima na tura maka. Kana ji na? Na tafi gurin oga, ya tabbatar mun da cewa jiya ta tafi gurin shi, wannan magana da nake gaya ma ta je ta akai na, to ta faɗe shi. Saboda haka wai oga kada yayi da ni, to ina son ka je ka kashe mun ita kawai. Ka je ka duba WhatsApp ɗinka, za ka ga hotonta da address ɗinta, sannan ka turo min da account, za ka ga sako. Kawai abin da nake so kenan. Ina son in ji rumors kawai gobe ta mutu. I don't need her anymore in this life.